'Yan Najeriya, kada ku sake su haɗa ku faɗa da gwamnati. 'Yan Najeriya, kada ku sake su haɗa ku faɗa da gwamnati. 'Yan uwa musulmi, jiya da yau a wannan ƙasa tamu masu da'awa akan manhajin sunna a can da sun juya, sun birkice, sun canza zane, sun ari manhajin 'yan ikhwan na zuga 'yan ƙasa game da gwamnati. Akwai su wurare da yawa a cikin ƙasar nan. Idan ka fara daga Sokoto har ka dire da Borno, jihar Borno, za ka ta samu malamai akan mimbarora a cikin social media, a kafafen watsa labarai, suna ta maganganu akan gwamnati, gwamnati ta ƙasa, gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi. Suna ta maganganu da suke zuga 'yan ƙasa su yi tunzuri, su yi tawaye, su haɗa su faɗa da gwamnati. Sun daɗe suna wannan mummunan aiki a garin Sokoto da nan jihar Zamfara da jihar Katsina da Kaduna da Bauchi da Kano da Maiduguri da sauran jihohin ƙasa na kudu ko na arewa, su yi magana kan mataki na gwamnatin tarayya, su nuna ba iya ba, ko an yi kuskure, ko an jefa mutane cikin matsala, ko ana so a jefa ƙasa cikin yaƙin basasa, ko na mai kama da wannan. A matsayin ɗaiɗaikun malamai da wasu shugabannin ƙungiyoyi da masu wa'azi a cikin ƙungiyoyi, ta hanyar mimbarorin masallatan juma'a, ta hanyar kujerun karantarwa, maganganu kuke ji nan da can ana ta maganganu na zuga ƙasa da 'yan ƙasa da su yi faɗa da gwamnati. Wanda wannan mummunan aiki ne, ya jefa ƙasashe da yawa cikin rudu da talauci da rashin zama lafiya. Don haka muka ce, 'yan Najeriya, ku yi hattara kada su haɗa ku faɗa da gwamnati. Jiya-jiyan nan gwamnatin Muhammadu Buhari ta ƙare, aka yi zaɓe, aka samu canjin shugabanci a matakin jihohi da matakin ƙasa. Amma wa'yancin malamai da suka yi ta magana akan gwamnatin Muhammadu Buhari har yau kuma ba su canza zane ba, ba su canza ra'ayi ba, ba su canza magana ba, suna nan inda suke. Da haka suka jefa al'umma cikin rudu, suka jefa al'umma cikin talauci, suka jefa al'umma cikin halin kakanikayi. Dama salafus salih sun ce, duk waɗanda suke zagin shugabanninsu, Allah zai haramta musu jin daɗin shugabannin. Da haka 'yan Najeriya, kada ku yadda irin waɗannan malamai masu magana kan gwamnati suna shiga cikin sha'anin gwamnati, musamman a yanzu sun ta magana akan naɗe-naɗe, sun ta magana, suna kumfan baki, suna tada jijiyar waya, suna zargin sabuwar gwamnati ta ƙasa da ƙabilanci, suna shiga cikin sha'anin naɗe-naɗen gwamnatin tarayya, wanda gaskiyar magana babu wani ɗan ƙasa da ke da haƙƙi ya yi katsalanda a cikin sha'anin naɗe-naɗen gwamnati. Naɗe-naɗe ne wanda ya shafi jami'an tsaro Ba wanda ke da haƙƙi ya yi katsalanda a cikin wannan. Wa aka naɗa, wa abba a naɗa ba, ba ruwanka da wannan, ba sha'aninka ba ne, ba aikinka ba ne, ba karatunka ba ne, ba abin da ka sani ba ne, ba abin da ka iya ba ne. Haka malami abin da ya iya shine karatu, ya karantar da mutane, ya ilmantar da su, ya yi nasiha gare su a bayyane. Amma shugabanni ya yi nasiha a gare su a ɓoye. An karɓa ko ba a karɓa ba, shi dai nauyin da Allah ya ɗora masa ya sauke wannan nauyin. Amma ba daidai ba ne mu ji wani malami, shugaban da'awa, shugaban ƙungiya da shekarunsa masu yawa, ya fito yana challenging ɗin shugaban ƙasa. Kada ka sake ka ba da mulkin ƙasa ga Yarbawa, domin Yarbawa ba su zaɓe ka ba, jihar Legas ba ta zaɓe ka ba, jihar Osun ba ta zaɓe ka ba. Ka ji kuma wani a Kano shi kuma ya fito yana cewa wai an yi naɗe-naɗe na mutum shidda cikin jami'an tsaro, amma biyar daga cikinsu duka Kiristoci ne, mutum guda ne musulmi. Suna ta maganganu game da tsare-tsaren gwamnati sabuwa, suna shiga sharu ba shanu. Kai ba jami'in tsaro ba ne, kai ba a san ka da ilimin tsaro ba, kai baka da takarda wadda ke nuna ka san tsaro, ka koyi tsaro, baka san komai game da tsaro. To ko wanda bai san abu ba, Allah ya ce kada shige shi, kada ya magana akan shi. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Kada ka faɗi abin da baka da ilimi akan sa. Dan me aka nada wane, dan me ba nada wane ba, ba sha'aninka ba ne. Baka iya wannan, baka san wannan ba. Haka abun yake wajen maganar ministoci. Ba ruwanka wa aka nada waye ba a nada ba. Minista wane na za a kai shi ko ina ya dace a kai shi, ba sha'aninka ba ne, ba iyawarka bace. Kai taka fata da nasiha da addu'a. Idan kana iya koya ga shugabanni, ka je kai musu nasiha, ka sanar da su naɗe-naɗen mukamai amana ce. Kuma Allah tuni ya gaya mana siffar waɗanda ya kamata a naɗa su zama shugabanni abokan aiki. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Ij'alni ala khaza'in al-ard wa inni alimun hafiz. Allah ya riga ya faɗa, kana da dama kafin a yi naɗe-naɗe je ka samu shugaban ƙasa. Allah taimake ka, kai musulmi ne mai sallah, mataimakinka musulmi ne mai sallah. Duk da ƙasar mu ƙasar demokuraɗiyya ce, amma ba zai hana ku yi ma Allah biyayya ba. Da ka Allah taimake ka, ga sifofin waɗanda ya kamata a naɗa a matsayin jami'an tsaro, ga sifofin waɗanda ya kamata a naɗa a matsayin ministoci, ga sifofin da ya kamata a naɗa na masu ba da shawara, na waɗanda za su dinga magana a madadinka. Ya ji ko bai ji ba, ya ji bai aiki ba, ya ji ya yi aiki, kai dai nauyin da Allah ya ɗora maka ka saukar da shi. Wannan shi ya kamata a ce malamai sun yi. In ganin shugaban ƙasa yana da wahala gare ka, akwai manyan 'yan siyasa a ƙasa, wataƙila ma a jihohinsu masu irin wa'annan maganganu da suka. Ku je ku same su, su isa muku da saƙon shugaban, su isa muku saƙonku zuwa ga shugaban ƙasa. Akwai manyan sarakuna na arewacin ƙasar nan da kudancin ƙasar nan waɗanda suna a ganin shugaban ƙasa, a je a gansu a isa da wannan saƙo. Amma ba daidai ba ne a fito ana ta magana a kan naɗe-naɗen gwamnati ga abin da malami bai da ilimi a kansa. Haka abin shafi jiha, ba ruwanka da wanda gwamna zai naɗa a matsayin kwamishina, ba ruwanka da wanda gwamna zai ya ba da sunan shi a matsayin kwamishina, ba ruwanka da wanda gwamna zai bayar a wata ma'aikata domin ya zama kwamishinan ma'aikatar, ba ruwanka da wannan. Kana da dama ka je ga gwamna, ko ga wanda zai iya ganin gwamna.
Allah taimake ka, ga mutanen da suka dace. In an yi haka, ka sauka da nauyin da ke kanka. Domin duk wanda ya aiki cikin wanda ka naɗa, in ba su dace ba, kai ne mai laifin. Bayan nasu laifi, kai makara da naka. Allah taimake ka, muna ba da shawara a zaɓi wane da wane. Da mutane ne masu gaskiya, da iya aiki, da tsada aiki, mutane ne masu amana. Shikenan ka sauka da nauyinka. Shi yasa Annabi ya bambanta yadda ake nasiha ga magarin mutane da yadda ake nasiha ga shugabanni. Da ya zo kan shugabanni sai ya ce wa a'immatihim, da nasiha ga shugabanni. Sai ya kawo wawul ataf, wawul ataf, sai ya ce daga magarin mutane. Yadda ka san nasiha ga Allah daban take, nasiha ga littafin Allah daban take, nasiha ga manzon Allah daban take, haka ma nasiha ga shugabannin musulmi ma daban take. Ba a masa wa'azi a cikin jama'a, ba a aika masa sako ta hanyar media, ta hanyar kafofin watsa labarai. Wannan ba daidai ba ne, domin yin haka yana kawo reni 'yan ƙasa ga shugabanninsu. Duk lokacin da kace ma shugaba yayi ba daidai ba, kana kira zuwa ga arena shi, a kyamace shi. Duk lokacin da kace ma shugaba bai daidai ba, kana kira zuwa ga rena ma ƙasar. Ƙarshe sai ka haifar da tunzuri. Ɗan uwa musulmi, ƙungiyoyin ƙwadago muna kira zuwa gare su da babban murya cewa su jaye maganar zanga-zanga da suka shirya, wadda ma aka fara. Wallahi ba daidai ba ce, ba ta yi daidai da shari'ar musulunci ba, za ta kuma ƙara jefa al'umma cikin rudu. Abu na uku, ‘yan uwa, maganar juyin mulki a ƙasar Nijar. A wajen Ahlus sunna ba daidai ba ne a yi juyin mulki, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Dan da'a da biyayya ga shugabanci, ga shugaba wajibi ne. Amma idan juyin mulkin ya faru, har wanda ya juyin mulki ya zauna kujera, aka kira shi da sunan shugaba, to wajibi ne a mashi biyayya. Haka muna kira ga mutanen ƙasar Nijar su zauna lafiya, kada su yi zanga-zanga. Domin duk wanda ya samu mulki ta hanyar juyin mulki, Allah ya ce a bi shi, manzo Allah ya ce a bi shi, duk da abin da ya ba daidai ba ne, amma don guje ma zubar da jina ne da hasarar dukiyoyi, shari'a ta tsara a yi ɗa'a, a yi biyayya. Abu na gaba, yan uwa, ba daidai ba ne ga malamai sun ta magana akan Najeriya za ta jagoranci ƙungiyar Afirka domin yin yaƙi a Nijar. Wannan ba daidai ba ne, in an yi yaƙi za a yi kaza, za a hasara, za a yi wacece. Wallahi ba malamin da ke da damar yi wannan. Kuma duk malamin da kuka ji yayi wannan, kowane ne shi, ko shugaban wace ƙungiya ce, yayi kuskure, yayi ba daidai ba. Ba ruwanka da abin da ya shafe za a yi yaƙi ko ba za a yi ba, ba abin da ya shafe ka. In har kana da nasiha, ka yi abin da muka faɗa a baya. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.